أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri yake zuwa muku kai tsaye na Magada Annabawa. Kamar kullum muna tare da baƙonmu a cikin wannan zaure kuma malaminmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barkanku da wannan lokaci.
Barka malam, muna godiya.
Barkanku da zuwa wannan zaure malam.
Barka, alhamdulillah.
Da fatan kun yi da lafiya.
Alhamdulillah.
To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani muna tare da malam a wannan zaure a daidai wannan lokaci, kuma a cikin abin da ya gabata idan ba ku manta ba muna magana ne akan abin da ya danganci wato mahangar Alkur'ani mai girma dangane da haɗin kan al'ummar musulmi. A cikin abin da ya gabata malam ya yi mana bayanai mabambanta ta inda malam ya kawo mana ayoyi waɗanda suke magana akan mahimmanci na haɗin kan al'ummar musulmi. To insha Allahu ta'ala har yanzu dai muna cikin wannan maudu'i ɗin wanda insha Allah za mu nema ga su malam domin ya zama shirin namu ya ɗora. Akarmakumullah, mun sake waiwayo ku.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Muhammad, kamar yadda kuka gabatar muna bayani game da abin da ya shahe haɗin kan musulmi, sannan kuma mun zo muna bayani game da abin da ya shahe mahangan Alkur'ani mai girma game da abin da ya shahe haɗin kan musulmi da kuma muhimmancinsa.
Na'am akramakumullah. Na'am.
Kuma ayoyi sun gabata wanda muka yi bayani a kansu a cikin Alkur'ani mai girma, wanda suka ishara game da abin da ya shahe yadda Alkur'ani yake kwaɗaitarwa akan musulmi su haɗa kansu, su zama abu guda, su daina saɓawa, su daina jayayya, su zama abu guda wurin fuskantar maƙiyansu.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan shine alaman ƙarfinsu.
Na'am.
A daidai lokaci guda kuma ya hane su daga dukkan wani abin da zai iya kawo saɓani tsakaninsu, ko ya kawo adawa tsakaninsu, ko ya kawo jayayya tsakaninsu wanda kuma zai rusa ƙarfin nasu.
Na'am.
To wannan duk mun ishara akan shi. Sannan kuma mun yi bayani game da ayoyi wanda suka ishara game da sha'anin ikhtilafi a cikin al'umma, kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai so wannan al'umma ɗin da ta saba. Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙaddara ma wannan al'umma ɗin ta saba da junanta ta yanda wannan zai kai ta zuwa ga shiga azaba Allah subhanahu wa ta'ala.
Ta saɓa. Ƙwarai.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kwaɗaitar da al'umma game da abin da ya sha haɗin kai, hakanan kuma ya tsawatar game da abin da ya sha rarrabuwa.
Rarrabuwa, na'am.
Saboda haka duk al'ummar da ta raba kanta akan zaɓin kanta ne ta yi, Allah subhanahu wa ta'ala bai tilasta ta akan haka ba.
Na'am.
Saboda haka za ta cancanci sakamakon rarrabuwan da ta yi.
Na'am.
Hakanan duk al'ummar da ta haɗa kanta za ta cancanci sakamakon da ya dace da ita.
Na'am. Na'am.
To kuma muna ganin cewa a cikin shi Alkur'ani mai girma, kamar da muka bayani, muna buƙatar mu bibiya Alkur'ani mu ga ayoyi wanda suka yi bayani game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi da kuma haɗin kan al'umma musulma da kasancewansu abu guda, domin ya zamanto mun fahimci mahangan Alkur'ani mai girma game da ainihin watan wannan maudu'i ɗin.
Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah.
To saboda haka zai zamanto wani lokaci mun ɗauki wata aya misali mun fassara ta, sai zamanto kenan ya ba da wani ma'ana daban wanda kuma zai iya kawo abin nan karo cikin maganganu game da abin da ya shahi haɗin kan al'umma musulmi a mahangan Alkur'ani mai girma, wanda kuma hakan bai dace ba.
Na'am.
Dole muna buƙatar ya zamanto mun samu kyakkyawan fahimta game da ayoyin Alkur'ani masu girma.
Kyakkyawan fahimta, na'am.
Dole muna buƙatar ya zamanto mun ga akwai insijami da tawafuk tsakanin ayoyin Alkur'ani mai girma wurin ba da mahanga na shi Alkur'ani mai girma.
Akwai insa, na'am. Na'am. Na'am, kamar yadda a satin da ya gabata kusan kuka fara ishara akan Wa irin wa'innan ayoyin da suke zahirinsu suna nuni da cewa kamar dama samun saɓani a cikin al'umma wani abu ne wanda yake kamar an ƙaddara musu.
Na'am. Shi ne. Na'am.
A zahirin ayoyin haka suke nuni wanda kuka yi bayani a kai.
Eh, shi ne. Kaga kuma wani lokaci ma malaman tafsiri al'asaf musamman ɓangaren abin da ya shahi makaranta ta Ahlus Sunna, muna iya ganin yanda wasu daga cikinsu suke ishara kan cewa wani abu ne wanda an riga an kaddara shi, ba inda ya zamanto an kauce masa.
Na'am, akramakumullah. Mm. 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 Na'am.
To saboda haka zai zamanto kenan wani ɓangare ya ba da matsala ga adalci na Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma hikima na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Na'am.
Sai zamanto kenan al'umma wal billah ta rarrabu, amma Allah Subhanahu wa ta'ala shi ya sa ta rarraba kuma zai mata azaba akan haka.
Mm. Na'am.
Wannan bai daidai da adalci na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mm.
To saboda haka dole muna buƙatar mu fahimci ayoyin hakikanin ma'anansu, sannan kuma menene suke bayani akai.
Mm. Na'am.
Allah Subhanahu wa ta'ala yana son wannan al'umma da rahama, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala yana son wannan al'umma da tsira.
Mm. Na'am.
Kuma akan wannan asasin ne a cikin lutufin shi ya aiko ma al'umma annabawa daban-daban da manzanni a wurare, a abin lokuta daban-daban kuma a wurare daban-daban.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda ya zamanto kenan al'umma ta samu wannan lutufi na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimaka mata wurin tabi Allah Subhanahu wa ta'ala kuma ta kai ga ainihin watan natija mai kyau.
Na'am, akramakumullah.
To saboda haka bayan da za a yi ya zamanto Allah Subhanahu wa ta'ala shi ya dama al'umma wal azbillah wata hanya ko wani manhaji wanda zai kai wannan al'umma ɗin ya zuwa ga azaba.
Mm. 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 Na'am.
To zai zamanto kenan ya saɓa da hikima da kuma adalci na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mm. Gaskiya ne malam.
To daga cikin ayoyi na Alkur'ani wanda za mu so a yau ya zamanto mun ɗan ishara a kansu, akwai aya ta 113 a cikin Suratul Baqara.
Na'am, akramakumullah. Na'am.
Wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yana bayani game da abin da ya shahi asalin su mutane yanda suka kasance.
Mm.
Kan cewa su wannan mutane sun kasance al'umma ne guda. Kamar tun farko wannan bayani mun ishara kan cewa asalin wannan al'umma shine wahada.
Mm.
Shi rarrabuwa wani abu ne wanda ya bijiro daga baya sakamakon wasu al'amura daban-daban wanda nan gaba za mu yi bayanin su.
Mm. Daga baya. Na'am, akramakumullah.
To amma Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna ma wannan al'umma ɗin cewa duk lokacin da take son ta samu izza, take son ta samu kwarjini, take son ta samu ɗaukaka, ta samu nasara akan maƙiyanta, to dole yana buƙatar ya zamanto wannan al'umma ta dunƙule ta zama abu guda.
Mm. Mm. Ta dunƙule ta haɗe waje ɗaya.
Shine.
Na'am.
To idan ya zamanto ba su dunƙule ba, to zai zamanto sun zama abu guda, to zai zamanto suna da rauni gaban maƙiyansu.
Mm.
To saboda haka a nan wurin mahuta kuma shine dole sai an koma ga asali kuma. Dole sai an koma wannan asalin wannan haɗin kan da al'umma take da shi.
Na'am. Mm. Na'am. Wato asalin malam shine dai mafitar dai.
Shine mahuta.
Mm.
Domin wani lokaci wasu mutane za ka samu suna bayani kan cewa musamman waɗanda suke karatun addinin musulunci daga waje misali, wanda su ba musulmi ba ne amma sun karanci musulunci saboda su san menene musulunci, saboda ahdaf daban-daban wanda suke da shi wanda ya shahi duniyansu.
Na'am, akramakumullah. Mhm. Mhm. Na'am. Mm.
To za ga cewa suna bayanin game da abin da ya shahi zuwan annabawan Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma aiko annabawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kai ka ce kamar su zuwan annabawan Allah Subhanahu wa ta'ala shine ya zo ya rarraba al'umma.
Mhm.
Kuma suna ishara game da irin wannan tunanin da ire-iren waɗannan aya ɗin na cikin Alkur'ani mai girma.
Mhm. Mhm.
Kamar na aya ta 213 a Suratul Baqara.
Mhm. Ta 113 da 213, na'am.
Allah yana cewa 213. Na'am. Allah ta'ala na cewa kana nasu ummatan wahidatan fa ba'asa Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi'idhnihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim.
Mhm. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Wannan ayan suna ishara kan cewa kaman zuwan annabawa shine ya kawo ikhtilafi.
Mm. Wato kamar zuwan su wani matsala ne kenan misali.
Eh, shine kaman kenan su mutane da suna nan ummatan wahida kan su haɗe,
Mm.
to sai Allah ta'ala ya aiko annabawa. To kuma daga nan ne ikhtilafi ya fara. Wannan mummunan fassara ne Ga ayan Alkur'ani.
Mm.
Shi ne matsalan ya zamanto kenan ka karanci musulunci daga waje, baka karance shi ba kuma daga ahalin shi. In baka yi murajan ahalin shi ba, sai zamanto ka ɗauki nusus ko ma na Alkur'ani ne ko na hadisai kana fassarawa kuma akan saɓanin maƙasudin shi Alkur'ani ko kuma hadisi.
Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Sai zamanto kawai kana amfani da ayoyin Alkur'ani ne saboda kai ka kai ga natijar da kake son ka cimma, wadda take mummuna na nuna wani naƙasi cikin addinin musulunci ko kuma nuna al'umma ta wadatu da ainihin watan zuwan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Da yake na'am. Mm. Matsala. Mm. Mm. Na'am.
Kamar yadda da yawa daga cikinsu fikiransu kenan, malamai na Garb suna ganin cewa asasan shi mutum idan ya zamanto ya kai wata mustawa na kamala da kuma kamala kenan na ilimi da kuma wayewa, to zai zamanto kenan bai buƙatuwa ya zuwa ga annabawa, bai buƙatuwa ya zuwa ga wahayi.
Mm. Na'am akramakallah. Na'am. Mm. Mhm. Na'am.
Saboda haka shi zai iya tsara ma kanshi doka.
Mm. Yanzu ya zama shi ya zama kammalallen mutum kenan.
Shi ne zai tsara ma kanshi doka, zai tsara ma kanshi shari'a.
Mm. Mm.
Kamar yanzu wanda suke tunanin ɓangaren da ana musu laƙabi da wanda suke itikadi da humanism, wanda suna ganin su kaman ɓangaren abin da ya shahi shi mutum shine mihwar, mutum shine asali.
Na'am akramakallah. Mm.
Kuma shi wannan mutum shi ‘yantacce ne, yana da daman ya zamanto ya tsara ma kanshi rayuwar da yake son ya tahi a kanta.
Na'am.
Akan asasan ilimin shi, akan asasan tajrubar shi, saboda haka akan wannan zai tsara rayuwar shi ya tahi.
Mm.
Saboda haka bai buƙatuwa ya zuwa ga wahayi, bai buƙatuwa zuwa ga annaba. Wannan tunani na wanda suke ba musulmi ba, kuma suna ganin cewa sun wadatu.
Gaskiya ne malam.
To ire-iren waɗannan suna ɗauko irin waɗannan ayoyi suna bayani kan cewa asasan zuwan annabawan Allah ma wal azubillah shine ya zamanto dalilin ikhtilafi.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Ikhtilafi shi matsala ma ya haifar.
Amma in ba haka nan ba, matsala ma maimakon ya
Kenan malam kamar suna ɗauka abin da ya musu daɗi ne kenan a cikin musulunci, sai su ce to ai ga ma musuluncin ga abin da aka faɗa.
shine sosan gaske.
Ko su ɗauki zahirin abin da yake na ayoyi ko nassi sai su ce ai ga abin da musuluncin ma ya yi magana a kai.
Na'am. Shine dama ba suna son su ba musulunci ba, ba suna son su ba musulunci huska mai kyau ba a idon duniya ko su mai adalci.
Mm. Mm. Ko su yi mai adalci ba misali.
Yawa suna son ya zamanto dama sun samu wata kafa wanda za su iya su yi ijadin shakku a cikin zukatan su musulmi, kuma su saban da shubha ga waɗanda suke waje ta ƙila suna nan suna bincike game da musulunci, su shiga ko kar su shiga.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
To wannan shine hadafinsu. Amma wanda suka fahimci addinin ga kuma suka karance shi daga ahalinsa kuma suka karance shi ta cikin shi, to zai zamanto kenan suna fahimtar wannan kuskure ne ba shakka, saboda annabawan Allah subhanahu wa ta'ala sun zo ne domin haɗa kan al'umma, ba wai sun zo ba ne domin su rarraba su.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To shi yasa idan ya zamanto aka samu wani malami misali yana da'awan cewa shi mai gadon annabawa ne, a ce malamai magada annabawa ko al'ulama'u warathatul anbiya.
Mm. Mm. Magada annabawa ƙwarai. Haka.
To saboda haka in aka samu wani yana da'awan cewa shi mai gadon annabawa ne, amma kuma aikin da yake na raba kan al'umma ne, to sai zamanto kenan sun yi hannun riga da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Saboda su ga abin da suka zo yi, sun zo su haɗa kan al'umma,
Mm. Sai ya zama sosai annabawa sun yi wani abu daban, shi kuma yana yin wani abu daban.
shi ne shi kuma yana wani abu daban. Kai ka ce ma su ga abin da suka gina, shi kuma yana rusa wannan abin da suka gina.
Mm.
Tunda su sun yi ƙoƙarin su ɗinke al'umma ne ta zama abu guda, shi kuma yana ƙoƙarin ya zamanto ya ɓarke al'umma ɗin ya zamanto ta rarrabu.
Gaskiya ne. Mm. Ta zama abu guda ɗaya. Mm. Kaga wannan tamaman sun saɓa.
Shi ne, ka gani, ka gani.
Hadafinsu ya saɓa.
To saboda haka ya zamanto kanan nasu ummatan wahida, hakika mutane sun kasance waton al'umma kenan guda, waton akan tauhidi, akan fitra wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su a kai.
Mm. Na'am akramakallah. Mm. Na'am.
Saboda kenan wannan fatara za ta kasance kenan tsakanin fataran Annabi Adam alaihi salam alaihi zuwa fataran Annabi Nuh alaihi salam.
Alayhi salam. Mhm.
Wannan mutane sun kasance a wannan lokaci akan fitra ta tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ainihin watan awamil wanda za su rarraba kan wannan al'umma ɗin ba su riga sun bayyana ba a wannan lokaci.
Mm. Na'am.
To amma bayan awamil ɗin da za su rarraba mutane, abubuwan da za su rarraba mutane, misali manafi, misali na shakhsiyya ko tazahum na abin da ya shafi haƙoƙin mutane, ko kuma hanyoyin warware Ikhtilafat da jayayya da akwai tsakaninsu suka bunƙasa suka yi yawa.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Dole a wannan lokaci mutane suna buƙatuwa zuwa ga shari'a, suna buƙatuwa zuwa ga doka wanda zai zamanto kenan ya zo ya warware wannan ikhtilafat inda suke da shi da jayayyar da akwai tsakaninsu, ya ba kowa haƙƙin shi kuma ya shinhiɗa adalci tsakaninsu. To a wannan lokacin ne kenan sai Allah subhanahu wataala fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sai Allah ta'ala aiko da annabawa.
Na'am. Na'am.
Wannan annabawan kenan sun zo su yi mu'alajan me? Sun zo su yi mu'alajan wannan ikhtilafin da aka samu, wannan barakan da aka samu tsakanin al'umma bayan sun kasance abu guda.
A tsakanin al'umma. Na'am.
Saboda haka zamanto kenan su wannan annabawan mubashirin wa munzirin, su masu bushara ga waɗanda suka saura akan haɗin kai akan addini na tauhidi, sannan kuma masu gargaɗi akan waɗanda suka rarrabu suka kauce ma hanya ta tauhidi, hanya ta fitra.
Tafarki na tauhidi. Na'am.
Sannan wa anzala ma'ahumul kitab, Allah subhanahu wataala ya saukar da ainihin watan littafi tare da su wannan annabawa din bil haqq, da gaskiya, li yahkuma bainan nas fi ma ikhtalafu fihi, wanda ya nuna kenan bayan da za a yi dokoki na ɗan adam su iya warware ikhtilafin da adda kwai tsakanin mutane.
Na'am.
Shi yasa Allah subhanahu wataala ya aiko da annabawa, bai bar su ba haka nan ba, ya aiko tare da su littafi domin ya zamanto sun yi hukunci da gaskiya tsakanin mutane cikin abin da suka yi saɓani.
Na'am.
To kaga kenan wannan ya nuna mana mutane suna cikin ikhtilafi ne, sai Allah ta'ala ya aiko annabawa. Mu da ya aiko annabawa, ya aiko da littafai, ya aiko musu da shari'a wanda ta hanyar shi ne za su yi hukunci tsakanin mutane, ta hanyar shi ne za su shinhiɗa adalci, su tabbatar da gaskiya.
Na'am.
To saboda haka zai zamanto kenan su annabawan kenan mahuta ne suka kawo ma al'umma, ba wai ruɗani ba suka kawo cikin al'umma haka nan kuma ba sun zo su wargaza al'umma ba ne.
Wa al'umma. Ƙwarai ƙwarai.
To kaga kenan wannan zai zamanto tunanin su wanda suke tuhuma addinin musulunci da irin waɗannan maganganu zai zamanto ba akan turba ba. Sannan yake cewa makhtalafa fihi illa alladhina utu, watan kenan su shi littafin da Allah subhanahu wataala ya saukar, misali malaman tafsiri suna ishara kan cewa misali su ɓangaren Yahudawa, at-Taura Allah subhanahu wataala ya saukar ma Annabi Musa alaihi salam.
Alayhi salam. Na'am.
Watan ba wani wanda ya saɓani a cikin wannan littafin ya tashi akan abin da yake koyarwa illa alladhina utu, sai waɗanda aka ba shi wannan littafi min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji sun riga sun zo musu, bagyan bainan, wanda ya nuna kenan akan saboda zalunci da hasada da ƙiyayya wanda adda kwai tsakanin su suka rarraba bayan ma ilimi ya zo musu. Wanda ya nuna kenan irin wannan ikhtilafi ne na bayan ilimi ya zo.
Na'am.
Ikhtilafi nau'i guda biyu, akwai ikhtilafi wanda jahilci yake samar da shi, shine rashin sani.
Ya sabbaba shi. Na'am.
Akwai kuma wanda ainihin watan ilimi ya sabbaba shi, amma ba akan asasin agrad ba na gaskiya, akan asasin manafi na shaksiya.
Na'am. Na'am. Yana mana akwai wanda da gangan ne ana sane ake haifar da shi ikhtilafi.
Shine yawa. Saboda haka su waɗanda suke neman gaskiya kuma ba su saba ba, fa hadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqq bi idhnihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim.
Na'am.
Wannan malamai sun yi bayani game da abin da ya shahi wannan aya din mai girma, musamman ɓangaren malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam.
Alaihimussalam.
Muna ganin abin da ya zo a cikin al-amthal fi tafsir kitabillahi al-munzal na Ayatullah Makarim Ash-Shirazi hafizahullah, mujalladi na 1 shahi na 512.
Na'am.
Ƙarƙashin wannan aya din ya yi bayanai sosan gaske wanda ba laifi ya zamanto mun ɗan bibiye su kamun mu kai zuwa ga sauran tafasir.
Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah.
Yana cewa tariqul wusul ila al-wahda, hanya wadda za ta kai mutane zuwa ga haɗin kai.
Na'am.
Ya ce ba da bayanin halin mu'minin wal munafiqin wal kuffar fil ayati sabiqa, ayoyin da suka gabata sun yi bayanin halin mu'minai da munafikai da kafurai. Shara al-Qur'an al-Karim fi hadhihi al-aya, sai Allah ta'ala al-Qur'ani mai girma fara bayani cikin wannan aya ɗin ta 213 fi bahsin usuli kulli wa jami' بالنسبة لظهور الدين وأحداثه والمراحل المختلفة التي مر بها. Sai wannan Alkur'ani ya fara bayani gaba ɗaya game da abin da ya shahi bayyanan shi wannan addini na musulunci, Da kuma ahdaf ɗin shi addinin musulunci da kuma marahil ɗin da ya zamanto kenan shi wannan addinin musulunci ya wuce daban-daban.
Mm. Mm. Ya wuce. Na'am, na'am.
Na farko yana cewa fil bidaya taqulu al-aya kan nasu ummatan wahida. So a farko aya tana cewa al'umma sun mutane sun kasance al'umma guda.
Mm. Na'am.
Wanda kenan fatabda'u hadhihi al-aya bi bayani marahil al-hayat al-bashariyya wa kayfiyati zuhur ad-din li islah al-mujtama bi wasitati al-anbiya wa dhalika ala marahil.
Mm. Na'am.
Kenan aya ta fara bayani game da abin da ya shahi marhala ta rayuwar ɗan adam da kuma yanda ainihin watan addini ya bayyana domin ya kawo gyara a cikin mujtama, a cikin al'umma da suke zaune wuri guda, da wasitan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kaga kenan wannan fikira tana hita fes kan cewa annabawan Allah subhanahu wa ta'ala sun zo yin islahi ne a cikin mujtama, yawa a cikin al'umma.
Na'am, a cikin al'umma. Na'am.
Saboda haka zai zamanto kenan shi addinin musulunci bayyanan shi ya yi daidai da ainihin wato lokacin da al'umma ta kasance tana buƙatuwa ya zuwa ga abin da zai warware ikhtilafinta.
Mm.
Saboda haka kenan a nan wurin musulmi ba su da buƙatan wani abu daga waje wanda zai zo ya gyara lalacewan da suka yi na rarrabuwa.
Mhm. Mm.
Dole suna buƙatan su sake muraja'a.
Na'am.
Shi yasa shine hikiman koma ma Alkur'ani.
Mm. Na'am.
Don riwayoyi wanda suka yi bayani a cikin masadar na fariƙain Shi'a da Sunna duka suna bayani kan cewa duk inda aka ga hadisi ana shakkun shi, a bijiro da shi zuwa ga Alkur'ani.
Mm. Na'am, akramakumullah. Mm. Zuwa ga Alƙur'ani.
Wato shi Alkur'ani shine asali. To saboda haka al'umma duk lokacin ta shiga wani hali tana buƙatan ta hita, to dole sai ta koma ma Alkur'ani a matakin farko.
Mm. Na'am.
Shi ga yanda yake bayani game da abin da ya shahi hadafin aiko annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma gyaran da suka samar a cikin mujtama.
Mm. Mm.
Asasan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ya aiko su domin ya zamanto mutane sun tsayu akan adalci, kuma domin ya zamanto kenan gaskiya ta gudana ta hanyar su waɗannan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
Saboda haka a kowane hali bai yiwuwa ya zamanto a ce mutum wai shi kaɗai zai iya kaiwa ya zuwa ga wannan adalci ɗin, ko kuma zai iya kaiwa ya zuwa ga wannan gaskiya ba tare da wasitan wahayi ba, ba tare da wasilan wahayi ba wanda annabawa suke zuwa da shi.
Mm. Na'am.
To ya fara bayani game da abin da ya shafi marhala ta farko, na ce akan asasan marhaloli ne daban-daban.
Mm.
Marhala ta farko, marhalatu hayatul insan al-ibtida'iyya, haythu lam yakun lil insan qad alifa lam yakun lil insan qad alifa al-hayat al-ijtima'iyya wa lam tabruz fi hayatihi at-tanaqudat wal ikhtilafat. Wato kenan wannan marhala ta rayuwa ta farko wadda mutum ya zamanto dama bai yi da sabawa ba da rayuwa irin wannan ta mujtama. Wato adadin mutane kaɗan ne a wannan lokacin, kuma rayuwa ba ta cakuɗu ba inda zai zamanto kenan ikhtilafat da tanaqudat sun zamanto kenan sun bayyana a cikin rayuwar shi.
Mm. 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 Na'am, na'am.
Saboda haka zai zamanto kenan wa kana ya abudullaha ta'ala, shi shine sabanin yanzu.
Mm. Kenan a wancan lokacin akwai sauƙin matsaloli kenan irin na yanzu da ake fama da su.
Kaga duk yanda ya zamanto kenan al'umma tana da yawa, to matsalolinta kuma sun yi yawa.
Mm. Mm. Suna ƙaruwa, na'am.
To a nan wurin dole suna buƙatuwa zuwa ga wahayi.
Mm. Gaskiya ne.
Shi kaɗai ne zai iya warware matsalolinta akan asasan adalci da gaskiya.
Mm. Mm. Amma in dai ba shi ba, ba zai iya warware matsalar su ba.
Amma ba zai yiwu ba. Shi yasa duk dokokin da ake shar'antawa domin kawo warware ikhtilafat da tanaqudat da tana'uzu'at tsakanin mutane, za ka samu cewa koma asalatan sun ɗauko shi daga shari'a na addinin musulunci ba tare da sun bayyana ba cewa nan suka ɗauko.
Na'am, akramakumullah. Mm. Mm.
Wani lokaci za ga shari'an ya yi daidai, ko ma ya zama shi ne na addinin musulunci, ko ma ya zamanto sun shar'anta wani abu wanda yake ya yi karo da na addinin musulunci, kuma a nan wurin zalunci zai bayyana ƙarara, za a mutane hukunci ba su gamsu ba.
Na'am. Mm. Ya yi daidai da abin da yake na addinin Musulunci. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ta daga baya kuma a zo a gane cewa wannan hukuncin kuskure ne, a rusa shi a kawo wani aza madadin shi.
Mm. Kuskure ne. Mm. Na'am.
To wannan kenan. Saboda haka yana cewa wa hadhihi marhala yuhtamal an takuna fil fatrati fasila baina Adam wa Nuhin alayhi assalam.
Mm.
Kenan wannan fatara ɗin ta marhala ta farko za ta kasance kenan tsakanin Annabi Nuh, Annabi Adam alayhi salam da kuma Annabi Nuh alayhi salam.
Alaihimussalam.
Sai marhala ta biyu ke cewa fiha ittakhazat hayatul insan shaklan ijtima'iyyan wala budda an yahdutha dhalika li'annahu mafturun ala takamul wa hadha la yatahaqqaq illa fil hayati al-ijtima'iyya.
Mm.
Marhala ta biyu wanda mutane suka samu kansu shine A lokacin da kenan mutum ya zamanto rayuwar shi ta fara ɗaukan wani ainihin watan yanayi na ainihin watan zamantakewa na jama'a wanda suke zamanto kenan ba su da, suna da ɗan dama.
Na'am. Mm.
Saboda kenan a wannan lokaci dole kenan ya zamanto kenan irin wannan ikhtilafat kan sun bayyana, irin wannan tanakudat kan sun bayyana, saboda kowa zai zamanto yana da maslaha, kuma zai iya zamanto wani ya fifita maslahan shi akan wani, zai iya shiga haƙƙin shi, zai iya cutar da shi.
Mm. Sosai.
A nan wurin kenan saboda me?
Mm.
Saboda li'annahu mafturun ala takamul, saboda shi mutum dama a fitrance Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi mutum ne wanda yake yin sa'ayi a kodo shi domin ya ga ya kai zuwa ga kamala.
Mm.
To saboda haka kenan cikin wannan sa'ayin dole zai zamanto kenan akwai manafi, akwai masalih shakhsiya, shi ne to gani.
Na'am. Mm. Mm. Wataƙila za a iya kaucewa hanya a cikin wannan.
To a nan wurin kenan dole ana buƙata ka kenan irin wannan kuma neman kamala ɗin dole cikin rayuwa ta mujtama hakan yake samuwa.
Mm. Na'am.
Shi yasa duk wani wanda ya zamanto yana da wani abu wanda ya ƙware a kan shi cikin mujtama, to yana kawo gudunmawa ne na ci gaban al'umma da kuma mujtama.
Mm. Na'am.
To a nan wurin kenan dole zai zamanto an samu ikhtilafat.
Mm.
Sai marhala ta uku wanda ishara kanta yana cewa hiya marhalatu tanaqudat wal istidamat al hatmiyya bayna afrad al mujtama al bashari ba'da istihkam wa zuhur al hayat al ijtima'iyya.
Na'am, akramakumullah.
Kenan bayan wannan rayuwa ta mujtama ta riga ta kahu, al'umma sun yi yawa kuma an fara abin nan bunƙasa, kowa yana sa'ayi domin ya ga ya kai zuwa kamala.
Mm.
To a nan wurin tanaqudat suke bijirwa, a nan wurin karo da juna zai zamanto kenan hatimi, ba makawa, ba da za a yi zamanto an kauce masa.
Mm. Mm.
Wannan yana da maslaha, wannan shi ma yana da maslaha, wannan yana so ya kai kamala, shi ma wannan yana so ya kai kamala.
Wannan yana da tashi maslaha. Mm. Ƙwarai.
Idan ya zamanto ahdaf ɗin sun zo sun yi karo, ya zamanto an samu matsala. A nan wurin kenan dole ana buƙatuwa zuwa ga
Gaskiya ne. Mm. Wataƙila yiwuwa kamalar wannan ita a ruguje kamalar wancan take, sai ga dole abubuwa sun haɗe.
shi ne kaga kenan ka gani. To dole a nan wurin ko kuma a wani lokaci maslahan jama'a ya zamanto yana da muhimmanci, amma mutum shi kaɗai ya ce fifita maslahan shi akan na jama'a.
Mm. Mm.
Duk wannan tanakudat suna zuwa a nan wurin kenan yana buƙatuwa zuwa ga wahayi.
Na'am. Mm. Na'am, akramakumullah.
Wa hadhihi al-ikhtilafat sawa'an kanat min haythu al-iman wal aqida aw min haythu al-amal wa ta'yin huquq al-afrad wal jama'at tuhattim wujud qawanin لرعاية وحل هذه الاختلافات، ومن هنا نشأت الحاجة الماسة إلى تعليم الأنبياء وهدايتهم.
Mm.
Yace ka kenan wannan ikhtilafat kin sawa'an sun kasance ikhtilafi ne ta ɓangaren abin da ya shahi imani ko aqida, ko kuma ta hanyar abin da ya shahi aiki da kuma ayyana haƙƙoƙin mutane da kuma haƙƙoƙin jama'a.
Na'am.
To wannan ba shakka wannan zai zamanto lazim, yana buƙatan ya zamanto an samu dokoki domin ainihin watan kiyaye da kuma warware waɗannan saɓanin da za a samu tsakanin mutane.
Mm. Mm. Na'am.
To daga nan ne zai zamanto kenan buƙatuwa wadda ta kai ta kawo ga zuwa ga ainihin watan koyarwa na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma shiryawansu zai zamanto kenan ta bayyana.
Mm. Na'am.
Kenan duk lokacin da al'umma ta kai zuwa ga wannan mustawa na ainihin watan neman kamala, mujtama ya zamanto ya ƙarfafa ya bunƙasa, to za a samu ikhtilafat.
Mm. Na'am. Mm.
Wannan ikhtilafat kin ɓangaren imani ne ko aƙida ko ɓangaren aiki ne, haƙƙoƙin mutane ko ma menene,
Mm. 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 Duka janibin rayuwarsu zai iya yiwuwa a samu.
zai zamanto dole akwai dokoki wanda za su yi mu'alaja kuma za su warware wannan ikhtilafat kin.
Mm.
To a nan wurin dole zai zamanto kenan daurin annabawa.
Na'am. Mm. Na'am.
Kenan a nan ne fa ba'atha Allahu an-nabiyyin.
Na'am.
To ka kenan su annabawan Allah subhanahu wa ta'ala hakikatan sun zo su ainihin watan bayyana dokokin Allah subhanahu wa ta'ala da shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma su ba da gudunmawa wurin warware matsalolin mutane ɓangaren abin da ya shafi ikhtilafat.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. To akramakumullah, idan kun je kan gaba za mu nema mu je hutu insha Allah.
Okay, to lokacin zuwa hutu to ya insha Allah.
Na'am. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani wannan shiri yana zuwa muku na Magada Annabawa daga wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. Da fatan wannan shiri yana ilmantar da ku kuma da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Lokaci yayi da za mu je hutu insha Allahu ta'ala, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. To jama'a masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake dawowa daga hutun kankanin lokaci a cikin wannan shiri na Magada Annabawa.
Kada ku manta muna tattaunawa ne dangane da mahangar Alƙur'ani mai girma akan haɗin kan al'ummar musulmi. Akramakumullah, mun sake dawowa insha Allah.
Na'am. Kenan kamar yadda muka yi bayani game da abin da ya shahi wannan aya mai girma cikin tafsirin Ayatollah Makarim Shirazi Hafizahullah, yana bayanin marahil da ainihin watan marhaloli wanda ya zamanto kenan mutane suka gangaro daga gare su kuma suka biyo ta kansu tun daga ainihin watan Annabi Adam har ya zuwa Annabi Nuh alaihi salam.
Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah. Alaihi salam.
Kuma ya fara bayani game da abin da ya shafi waɗannan marhaloli.
Na'am.
Mun kai zuwa ga marhala ta huɗu wanda yake cewa ta tamayyaz bi ba'sillahi ta'ala al-anbiya liinqadhin nas haythu taqulu fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin.
Na'am. Mubashirin.
Kan cewa wannan marhala ɗin ta bambanta da sauran marhaloli ta hanyar Allah subhanahu wa ta'ala ya tayar da annabawa a cikin wannan mutane domin ya zamanto kenan sun ceci mutane.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da annabawa masu bushara kuma masu gargaɗi, ba don ya zamanto sun zo sun samar da saɓani a cikin al'umma ba, ko su zo su ƙara yawaita saɓanin da adda ko cikin al'umma.
Na'am. Saɓani a cikin al'umma ba, na'am.
A'a, sun zo saboda ɗinke al'umma, su maida su abu guda, su warware matsalolinsu kuma su warware saɓanin da adda kwai tsakaninsu.
Na'am.
Wannan kuma ke nuna mana mizan kenan aiko annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ganin bayan da za a yi su mutane su kan kansu ba tare da taimakon wahayi ba su iya warware matsalolin da adda kwai tsakaninsu.
Alaihimussalam. Na'am.
Kuma muna ganin ko yanzu a cikin zamanin da muke rayuwa, yanda mutane suka yi watsi da addini, suna ganin cewa su suna da tsare-tsaren su wanda suka tsara, suna ganin a kan shi za su tafi.
Na'am akramakumullah. Na'am.
Duk lokacin da aka ci gaba da tahiya to za ka samu cewa za a gano kan cewa wani system ɗin da aka azama akwai matsala.
Cewa akwai matsala.
Maimakon ya zamanto abin da zai kai mutane zuwa ga adalci, zuwa ga gaskiya, ya zamanto kowa ya samu haƙƙin shi, to za ka ga cewa system ne ma na azzalumai wanda zai ƙara ɗaukaka azzalumai, ya ƙara ainihin watan ƙasƙantar da mazlumai.
Ƙasƙantar da mazlumai, na'am.
Masu ainihin watan kuɗi za su ƙara kuɗi, masu makami za su ƙara makamai, wanda ba su ba kuma zai ƙara ainihin watan koma baya.
Za su ƙara muƙami. Zai ƙara zama a yadda yake shiga cikin wahala.
To ka gani shine. Sadaka ta hanyar addini ne kaɗai ake iya samun kenan adalci, kuma ake iya samun ainihin watan mahuta wurin warware matsaloli da kuma saɓanin da akwai tsakanin mutane.
Na'am. Na'am.
Sai yake cewa fama al-iltifat ila tabshir al-anbiya.
Kenan malam, duk yadda za ka ga, duk yadda za ka ga kyan wata doka wadda take ba ta addini ba, ba ta Allah da manzansa ba, za ka ga ta yi nesa da ta ba ɗan adam ci gaba.
Na'am.
Ba za ta taɓa ba shi wani ci gaba ba ko ba za ta iya samun mai wata maslaha a rayuwa ba.
Shi ne saboda zahiri ne su suke kallo. Ka gani ba san batini barantana ya zamanto sun iya kallo zuwa gare shi.
Na'am.
Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da yake shar'anta abu, dokoki, lokacin da yake shar'anta shari'a, yana nazari ya zuwa ga abin da ya shahi batinin mutum. Allah ta'ala shi ya san yawa, shi ya san asrarkin mutane, shi ya san abin da ya dace da su da abin da bai dace da su, da maslahansu gwargwadon wuraren da suke rayuwa, gwargwadon zamanin da suke rayuwa.
Tunda dama shi mahalicci ne, ya riga ya san komai. Gaskiya ne. Da maslaharsu duka.
To saboda haka kenan shi ya dace zamanto ya sa doka da za ta zamanto babu wani ƙura a kanta.
Gaskiya ne malam. Za ta dace da su a daidai wannan lokacin da kuma wannan wajen.
Shi ne sosan gaske.
Na'am.
To yake cewa tare da iltifati zuwa ga ainihin watan busharan su annabawa wa inzarihim da kuma gargaɗin su, ya tawajjahu al-insanu ila al-mabda' wal ma'ad wa yash'ur anna wara'ahu jaza'an ala a'mali.
Na'am akramakumullah.
Kenan ta nan wurin zai zamanto kenan mutum ya huskanci, ya iya fahimtar ina ne mafaran shi, ina ne kuma makoman shi. Zai iya fahimci cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce shi, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi a wannan duniya din, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi ne fagen daga, fage na jarrabawa.
Na'am.
Sannan kuma zai koma ma Allah subhanahu wa ta'ala akan asasin shi, Allah ta'ala zai masa sakayya. Kenan in ya fahimci cewa bayan rayuwan shi yana da wata rayuwa wadda zai fuskanci sakamako akan ayyukan shi, to a nan wurin fa yahissu anna masirahu murtabitun mubasharatan bi ta'limil anbiya.
Na'am.
A nan wurin dole zai ga cewa lallai makoman shi yana da ainihin watan irtibati na kai tsaye da ainihin watan koyarwa na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wa ma warada fil kutubi samawiyya min al ahkam, hakan da abin da suka ainihin wato zo a cikin littafin da Allah ta'ala ya saukar na hukunce-hukunce, wal qawanin al ilahiyya li halli tanaqudat wan niza'at al mukhtalifa bayna afradin nas.
Mm. Mm. Mm.
Ka kenan zai fahimci cewa kenan dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta na ka'idodi da dokoki saboda ainihin watan warware tanakudat da kuma jayayya da saɓani wanda akwai tsakanin ɗaiɗaikun mutane, zai zamanto kenan ba makawa yana buƙatuwa zuwa gare shi, kuma shi da irtibati da waɗannan abubuwa ɗin.
Mm. Na'am.
Shi sa Allah subhanahu wata'ala aya take cewa wa anzala ma'ahumul kitab bil haqq liyahkuma bainan nasi ma ikhtalafu fihi.
Na'am. Mm.
Kenan hukunci tsakanin mutane cikin abin da suka yi ikhtilafi da ainihin watan abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar. Watan su kan kansu annabawan Allah subhanahu wata'ala ba suna yi ba ne misali akan da ra'ayin kansu misali ko a fahimtan kansu, suna yi ne da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a matsayin littafi, a matsayin shari'a, domin warware wannan ikhtilafat ɗin.
Mm. Mm. Na'am.
To shi sa yake cewa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk wani abin da za ku yi saɓani a cikin shi, to hukuncin shi yana ga Allah subhanahu wata'ala.
Mm. Mm.
Marhala ta biyar yana cewa hiya tamassuk bi ta'alimil anbiya wa ma warada fi kutubihim as-samawiyya litfa'i nar al-khilafat wan niza'at al-mutanawwi'a.
Mm.
Kenan ikhtilafat sawan sun kasance al-fikriyya wal aqaidiyya wal ijtima'iyya wal akhlaqiyya, duk wani nau'i na ikhtilafi mutane suna buƙatuwa ya zamanto kenan sun yi tamassuki da koyarwa na annabawan Allah subhanahu wata'ala da kuma abin da ya zo cikin littafan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu, domin ya zamanto kenan sun bice wannan wuta na saɓani da kuma jayayya daban-daban wanda akwai tsakaninsu.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Kenan duk wannan yana nuna mana cewa a lokaci guda yana haskaka mana mahangan Alkur'ani ne game da abin da ya shahi haɗin kan al'umma musulmi da kuma al'umma ta kasance abu guda.
Mm. Na'am.
Asasan Alkur'ani yana kallon cewa sawa'an su waɗanda suka karɓi saƙon shi da ma wanda ba su karɓi saƙon shi ba, dukkan suna buƙatuwa ya zamanto kenan sun zo ƙarƙashin wannan tuta ɗin, ƙarƙashin wannan haƙiƙa ɗin, su zama abu guda.
Mm. Mm. Na'am. Ƙarƙashin wannan shari'a ɗin.
Shine zamanto al'umma ta tattaru ƙarƙashin tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya zamanto kowa yana da haƙƙin shi ƙarƙashin shari'an da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ta hanyar annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
Sai zamanto kenan an haƙaƙar da wata rayuwa wadda take kammalalla kuma wadda ta kasance kenan abin yarda a gun Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wadda za ta kai al'umma zuwa ga sa'ada na lahira.
Mm. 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 Na'am.
Wannan duk yana nuna mana ƙarara kan cewa wannan shine mahanga na Alkur'ani mai girma.
Mm.
Sannan yake cewa marhala ta shida, wastamarra alwadu ala hadha alhal hatta nafadhat fihim alwaswas ash-shaytaniyya, alwasawis ash-shaytaniyya, wa taharrakat fi anfusihim al-ahwa an-nafsaniyya.
Mm.
Kenan ya zuwa wannan lokacin bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya koda annabawa, ya saukar da littafi tare da su, sannan kuma domin su warware matsalolin mutane, zuwa wannan lokaci sai zamanto kenan bayan wannan mutane sai zamanto kenan sun ba da dama zuwa ga waswasi na shaiɗan ya samu nufuzi a cikin zukatansu.
Mm. Na'am, akramakumullah. Mhm.
Sannan sun kama ainihin watan son rai, wanda yake nuna mana ɗaya daga cikin asbab ɗin da suke kawo ikhtilafi da niza shine bin waswasi na shaiɗan da kuma ainihin watan bin son rai.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Na'am, akwai jahilci wanda muka ishara a kan shi, amma za ka samu cewa irin wannan ikhtilafin na ainihin watan son rai da kuma bin waswasin shaiɗan shine ainihin watan Alkur'ani ya tsawatar sosai a kan shi.
Mm. Na'am.
Kuma zai zamanto kenan wannan shine zai kai al'umma zuwa ga ainihin watan mahallaka.
Mm.
Fa akhadhat ta'ifatun minhum bi tafsiri ta'alim al-anbiya wal kutub as-samawiyya. To a nan wurin tunda wasu sun samu waswasi na shaiɗan, sun ɗauki son rai, wasu jama'a kuma daga cikinsu suka ɗaukan ma kansu tafsirin koyarwa annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma littafan da aka sauka musu bi shaklin khati, amma ta ainihin watan ta hanyar kuskure.
Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am, akramakumullah.
Yani wa tatbiqiha ala muradihim, haka nan kuma suna ƙoƙarin su ɗabbaka waɗannan ainihin watan ta'alimat akan muradinsu.
Mm.
Ka kenan a nan wurin Son rai yake zuwa. Kenan wa bizalika rafa'u ra'ayat al-ikhtilaf marratan saniya. To wayannan mutane bayan annabawa sun zo sun yi mu'alajan wannan ikhtilafi, to sai suka zo su saboda waswasan shaiɗan da kuma bin son rai, suka zo suka dinga ɗaukan ayoyin Alkur'ani suna fassarawa ko ayoyin koyarwar annabawan Allah subhanahu wa ta'ala suna fassarawa akan asasan son ransu yanda zai daidai da ainihin watan muradinsu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Wannan muka ce wannan shine babban abin da yake kawo ikhtilafi tsakanin al'ummar musulmi, saboda in ya zamanto kowa yana son ya zamanto ya tabbatar da kanshi kuma yana son ya kora kowa, to dole yana buƙatan kenan zuwa ga dalili.
Mm. Al'ummar musulmi, na'am. Mm. Mm. Yana so maslaha shi ta haƙƙaƙa.
Shine yana buƙatuwa zuwa ga dalili.
Na'am.
Ya san kuma ba wani dalilin da zai iya kawo ya gamsar da al'umma in ba Alkur'ani ba a matakin farko.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To saboda haka zai ɗauko ayan Alkur'ani amma zai ɗabbaka ta ne akan muradin shi ba akan muradin Alkur'ani ba.
Mm. Mm. Akan muradinsa. Mm. Tunda Alqur'ani ba zai goyi bayansa ba akan mas'alar shi wadda take shakhsiyya.
Yawwa, kuma Alkur'ani bai goyon bayan wannan ikhtilafat da wannan tanakudat da wannan farakan da aka tsakanin mutane.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka shi zai zo ya fassara ya yi tatbikin ta akan muradin shi.
Na'am.
Mu duk abin da yake kawo matsala ke yanzu, duk in firak na aƙida wanda aka samar, in ka bincika za ga wannan son shugabanci da son duniya da bin wasu wasan shaiɗan da son rai suna daga cikin abubuwan da suka shakkala waɗannan firak ɗin.
Na'am, akramakumullah. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Kuma sun yi amfani da ayoyin Alkur'ani, sun yi amfani da hadisai domin su tabbatar da aƙidunsu.
Mm.
Wannan kenan mahuta dole sai an koma zuwa ga ainihin wato abin da yake dalili wanda yake na gaskiya, wanda yake kama hankali.
Mm. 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 Na'am. Ba na son zuciya ba da son rai.
Kuma dole sai shi ne, kuma dole sai an koma waɗanda Allah da manzo suka ce a bi a bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam.
In ba haka nan za a samu matsala.
Na'am, akramakumullah.
To sai ke cewa walakin hazal ikhtilaf yakhtalif an al-ikhtilaf as-sabiq. Kakin irin wannan ikhtilafin ya bambanta da wancan ikhtilafin da ya gabata.
Mhm.
Li'anna al-awwal kana nashi'an an al-jahl. Haka ne, na farkon ya zamanto kenan dalilin jahilci ne.
Mm. Na'am, ya sabbaba shi.
Wa adam al-ittila shine rashin jahilci, rashin ittila'i.
Na'am. Mhm.
Saboda kamin Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa, wannan ikhtilafin da ya afku ikhtilafi ne wanda ya zamanto nashi daga ainihin watan jahilci da rashin ittila'i game da ainihin watan
Mm. Mhm. Na'am. Mm.
yanda ake warware matsaloli da yanda ake warware ikhtilafat da yanda ake warware tanaqudat akan asasan shari'a.
Mm. Na'am. Mm.
Haisu zala wantaha bi ba'sil anbiya. To irin wannan ikhtilafin ya riga ya gushe kuma ya kare sakamakon Allah ta'ala ya aiko da annabawa wa nuzul kutubi samawiyya da kuma littafan da ya saukan musu.
Na'am. Mm. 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 Mm.
Fi hina anna manba al-ikhtilaf athaniya manba al-ikhtilafat athaniya huwa al-inad wal inhiraf. A daidai wannan lokacin kuma shi mabubbugan wannan ikhtilafat kan wannan mataki na biyu su wannan akan asasan inadi ne da kuma inhirafi.
Mm. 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 Na'am.
Watan ba mutane suna neman gaskiya ba ne, dama son rai ne, kuma dama inhirafi ne suka zaɓa saboda su iya kaiwa ga ainihin watan mummunan burinsu da kuma masalih ɗinsu na shakhsiya, ba wai don addini ba ne.
Mm. Mm.
To shi yasa bayan da za a yi wanda maslahan addini ne ya dame shi ya zamanto yana kira zuwa ga rarrabuwar musulmi.
Mm. Na'am.
Duk wanda kaga yana kira zuwa ga rarrabuwar musulmi, maslahan kanshi ne yake hidima.
Gaskiya ne wannan. Mm. Ba addini yake hidimtawa ba.
Duk lokacin kuma ba hidima yake ma ba, addini yake ma hidima ba.
Na'am.
Duk lokacin da kuma yake ƙiyayya da waɗanda suke kira zuwa ga ainihin watan haɗin kan musulmi, to yana ganin kenan waɗannan za su kawo ƙarshen ainihin watan aikin da yake na musulmi.
Mm. Haɗe kan musulmai. Na'am. Mm. Aikin da yake yi ne. Mm. Na'am.
To wannan shine. Saboda haka yake cewa ma sabqil israr wal ilm, wato tare da rigan ainihin watan nacewa da kuma ilimi, wato sun san abin da suke yi akan ilimi ne suke yi, ba wai akan asasan ba sani ba ne.
Mm.
Shine ke cewa bi kalimatil baghi, haka nan kuma nace bagayan bainahum ɗin nan, wa bi hadha taqulu aya ba'da zalika wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utu min ba'di ma ja'atuhumul bayinat bagayan bainahum.
Mm.
Kenan akan asasan ilimi ne bayan hujjoji sun zo musu saboda ainihin watan zalunci tsakaninsu, sai zamanto kenan suka zaɓi wannan hanya na rarraba domin kaiwa zuwa ga ahdaf ɗinsu.
Mm. Na'am. Na rarrabu.
To.
To sai marhala ta bakwai kuma wanda yake ishara kan cewa al-ayatul karima ba'da zalika tuqassimu an-nas ila qismain.
Na'am, akramakumullah.
Aya tana raba mutane daga wannan marhala din ta bakwai zuwa ainihin watan kashi biyu.
Mm.
Al-qismul awwal al-mu'minun. Kashi na farko kenan su mu'minai alladhina yantahijuna tariq al-haqq wal hidayah.
Su mu'minai.
Su mu'minai wanda suka bi hanya na gaskiya da kuma hanya na shari'a.
Mm.
Wa yataghallabuna ala kulli al-ikhtilafat. Kuma suna yin galaba akan dukkan wani saɓani wanda adda kawai bil istinarati bil kutubi samawiyya, ta hanyar neman haskaka da ainihin watan littafan da Allah ta'ala ya saukar, wa ta'limul anbiya, da kuma koyarwa annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Inda yake cewa fataqulu al-aya fahadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqq bi idhnihi.
Bi'idhnihi.
Dan wanda suka yi imani Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su cikin abin da suka yi ikhtilafi a ciki daga ainihin watan gaskiya da izinin shi.
Mm. Na'am.
Wanda ya nuna kenan su hanyar da suka zaɓa shine ya taimaka musu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su wannan hidaya.
Mm. Ya ba su shirya.
Wanda ya nuna kenan bayan da za a mutum ya zamanto shi bai fara wani motsi ba haka kawai zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi shari'a, ba makawa dole sai an motsa.
Mm. A kankin kansa. Na'am. Na'am.
Fi hina anna al-fasiqina wal mu'anidina makithuna fi dalala wal inhiraf. Bangare guda kuma su fasikai da masu taurin kai su sun kasance sun saura a cikin ainihin watan bata da kuma inhirafi.
Mm. Na'am.
Suke cewa hitamul aya, ƙarshen aya na cewa wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim.
Mm.
Cewa hadhihi al-faqra ishara ila haqiqati irtibat mashi'ati Allah ta'ala bi a'mali al-afrad.
Mm.
Wannan aya tana nuna kenan wannan faqra din tana ishara zuwa ga haƙiƙanin irtibatin mashi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ayyukan ainihin watan bayi ɗaiɗaikun bayansa.
Mm. Na'am.
Watan akwai wani nau'i na irtibati gwargwadon abin da mutum ya aikata haka zai ainihin watan janyo mashi'a Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga ainihin watan tawfiƙin shi.
Na'am, akramakumullah. Mhm. Taimakon Allah zai zo masa kenan.
Shine sawa'an ko ya kasance harakawa ne ijabi ko salbi, akan wannan asasin mashi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala take zuwa.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Saboda haka fa jami'ul afrad ar-ragibuna fil wusul ila al-haqiqa yahdihim Allah ta'ala ila siratin mustaqim.
Mm. Na'am.
Duk mutanen da suke da kwaɗayin suke son ya zamanto sun kai zuwa ga haƙiƙa, to Allah ta'ala zai shirya da su zuwa ga hanya madaidaiciya.
Mm.
Ka kenan bayan da muke kan cewa shi wannan al'amarin yana yiwa idan mutane suna so kuma inda gaske suke.
Mm. Na'am.
Na'am, wani zai ce maka a hadafin waɗanda suke cewa a zo a haɗa kai ba hadafi ba ne na gaskiya, suna yin taƙiyya ne.
Mm.
Son suke su kusance ku sannu sannu su jayo ku sun canza aƙidanku.
Mm. Mm. So suke don abi tunaninsu abin da suke a kai. Mm.
Haka kenan a nan wurin mutum yana shiga cikin niyoyin mutane yana tasarrufi.
Gaskiya ne.
Haka bai kamata kuma ya zamanto akan wannan asasin ba.
Mm.
Kenan abin da ya kamata shine ya zamanto a koda yaushe
A matsayinsa na musulmi kamata ya kyautata zato.
in shine kuma ya zamanto kowa kowane ɓangare yana da wannan ragba ɗin.
Mm.
To a nan ne kuma taimako da mashi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala take zuwa, sai zamanto ta taimaka shine ya haƙaƙu.
Mm. Na'am. Abin da aka sa a gaba ya haƙƙaƙu. Na'am.
Sai zamanto mafi inda aka yi haɗuwa sai zamanto an haɗu a nan wurin.
Mm.
Duk muka lura da mushtarakata da adda koyi tsakanin firak na aƙida ma da na mazhabobi suna da yawa, sun yi yawa sosai fiye da ikhtilafat ɗin.
Gaskiya ne. Mm. Na'am, akramakumullah. Mm. Na'am.
Ka gani? Kamar bayanin da muka yi ɓangaren abin da ya shahi usuluddin, wannan usul guda uku kowa ya haɗu a nan wurin.
Mm. Na'am.
Wanda zai ce misali usuluddin uku ne da wanda zai ce biyar ne, ka kenan an haɗu a guda uku.
A guda uku mafi yawansu kenan misali.
Kawai mafi yawansu kenan an rabu a biyu.
Mm. Mm.
To wanda misali zai ce misali guda huɗu ne, kamar ɓangaren su Mu'tazila wanda suna ganin adalci yana da ciki.
Mm.
Su ma nan wurin kaga an haɗu da su amma wuri guda aka rabu ɓangaren imamanci.
Na'am. Mm. Na'am.
To don ka kenan ikhtilaf haka ɓangaren ahkam na mazahib in ka duba a babin ibadat ne, a babin mu'amalat ne, littafan da suke bayani game da abin da ya shahi al-fiqhul muqaran, za ga cewa ikhtilafat da adda kawai gaskiya juz'iyat ne sosan gaske.
Mm. Na'am.
Amma asalin matalib za ka samu cewa an haɗu a nan wurin.
Mm. Duka a haɗe ake a waje ɗaya.
Kenan wannan kaɗai ya isa ya zamanto kenan in dai da gaske ake kuma ana son a kusanci juna kuma ya zamanto an zama jabaha guda wurin fuskantar maƙiya na addinin musulunci wanda su ba su bambanta tsakaninku.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan abin yana yiwa kuma Allah ta'ala zai taimaka ya zamanto haka nan ya haƙaƙa ma dama ana buƙata.
Mm. Mm. Zai ba da taimakonsa a ciki.
A gani wa yazidu fi wa'ayihim, kuma Allah ta'ala zai ƙara a cikin Fahimtar su ainihin watan waɗanda suke son wannan, wanda suke da kwaɗayi zuwa ga kaiwa zuwa ga wannan haƙiƙa, wa hidayatihim wa tawfiqihim, Allah ta'ala zai ƙara musu shari'a, zai ƙara musu tawfiqi fil khalas min al ikhtilafat wal mushajarat ad-dunyawiyya.
Mm. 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 Na'am.
A gani ma al kuffar wa ahli dunya wa yaziduhum as-sakina wal itminan. Wato ko da ya kasance ikhtilafin tsakanin su ma ne da ainihin watan kafurai da ahalin duniya, to Allah subhanahu wa ta'ala zai zamanto kenan ya kawo mahuta cikin wannan al'amarin.
Mm.
A gani wa yarzuquhum as-sakina wal itminan, Allah ta'ala zai azurta su da sakina da kuma itmi'nani.
Mm. Na'am.
Wa yubayyin lahum tariqan najah wal istiqama, a lokaci guda kuma ya nuna musu hanyar ainihin watan tsira da kuma hanyar istiqama.
Mm.
To wannan a taƙaice kenan game da marahil ɗin da ya ishara akan su cikin wannan aya mai girma.
Mm. Na'am, akramakumullah.
Kuma ba shakka mutum zai iya ganin irin yanda ainihin watan addinin musulunci yake da ragaba wurin warware matsalolin mutane da kuma tabbatar da adalci tsakaninsu da kuma ba kowa haƙƙinsa da ya cancanta ta hanyar shari'a wadda take adila.
Mm. Wajen warware. Mm. Tsakanin al'umma. Mm. Na'am.
To wannan kina nuna mana su annabawa gudunmuwan da suka zo da shi. Yanzu misali ba muna da ana majalisan ɗinke duniya ba, ko wasu suna cewa majalisan ɓarke duniya, saboda su suna ganin kenan su ba su yi aikin da ya kamata su yi ba.
Haka ne malam. Ɓarke duniya haka ne. Mm.
Ana zaluntan wasu ƙasashe amma ba abin da suke yi.
Na'am. Ba abin da suka yi, na'am.
To kaga ko kuma a samar da wasu kujeru wanda wasu ƙasashe ne kawai suke da wannan haƙƙin, wasu ba su da shi.
Mm. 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 Su suke da iko in suka ce abu ta zauna.
Su shi kenan. To kaga duk wannan ya nuna mana duk abin da yake ba a musulunci ba ne, to za ka samu akwai nawaƙis da yawa cikin shi.
Mm. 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 Mm.
Amma abin da ya kasance musulunci ne hakikatan shi ne zai ba ɗan adam 'yancin da yake nema.
Gaskiya ne malam. Mm.
Shi yasa duk wanda suke ganin cewa musulunci babu 'yanci a ciki, ko kuma misali ana take haƙƙoƙin ɗan adam, misali ana kira zuwa ga kiyaye haƙƙin ɗan adam.
Mm. Na'am.
In ka bincika hakikatan ba wani haƙƙi ba ne.
Mm.
Kawai dokokin suka shimfiɗa inda ta yi musu daɗi su ɗabbaga, inda ba ta yi musu daɗi ba su ɗabbaga.
Su ɗauka. Na'am.
Tunda su misali suna ganin cewa kowa yana da haƙƙi, amma za ka samu abin ya zo kan musulmi ne ba a kula da haƙƙin shi.
Mm. Na'am.
Ana iya za ka samu wani lokaci a mahakama ma, a kotu wanda ake shari'a, ana a kashe musulmi, ba wanda zai ce wani abu ko ma a kama ana kallo saboda shi musulmi ne.
Mm. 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 Ba wanda zai magana a kai. Mm.
To duk wannan ya nuna mana kenan su dokokin da su maganganun da suke da shi'arat ɗin da suke yaɗawa, hakikatan shi'arat ne wanda su kaɗai ke amfani, sun san lokacin da suke amfana da shi, amma kwata-kwata musulmi bai da maslaha a cikin wannan.
Na'am, akramakumullah. Mm. Mm. A cikin wannan, na'am.
To saboda haka shi addinin musulunci shine ainihin wato addinin da ya zo mana da adalci da kuma gaskiya, kuma shine kawai wanda abin da za a ɗabbaka ya zamanto an samu mahuta.
Mm. Adalci, na'am. Ya zama. Na'am.
Duk wani tsari wanda ake hankoron a ga an kai zuwa gare shi, hakikatan in dai ba a tsarin addinin musulunci ba ne, to ragaggen tsari ne, ba zai kai ga wani natija ba.
Kuma ba zai kai ga natija ba. Gaskiya ne. Kuma malam akwai wata nukuta da kuka yi bayani a kanta mai muhimmanci sosai na kan cewa wato shi batun haɗin kai dole asali yana da alaƙa ne da sa'ayin mutane.
Na'am. Na'am. Sosai.
Lokacin da mutane suka tashi suka farka suka nuna cewa suna so su rungumi wannan abun, to a lokacin ne kuma Allah zai kawo musu taimako. To saɓanin da za ka ga irin kamar a cikin al'ummarmu wani lokacin za ka ga mutane wasu ba su shirya irin ya zama su sun farka ɗin ba ko sun shirya su zo su rungumi wannan haɗin kan.
Sosan gaske. Na'am.
Suna jira ne kawai, misali in ma suna son haɗin kan suna jira a zama ne kawai haka ba tare da wani sa'ayi nasu ba.
Shi kenan kawai a waye gari kawai sai a kawai shi kenan kowa yana jin kawai shi kenan.
Yauwa.
To kaga kamar irin bayanin da muka ce.
Eh, to ka ga bai ba ko kuma kowa ya ja akan kujerar shi inda yake ya ja gefe akan abin da yake kuma so yake maybe ya zama na cewa ya ga cewa an haɗa kai kaza da sauransu.
To ka gani. To yanzu abin kunya wani lokaci za ka samu tsakanin ma ƙasashen musulmi za a samu akwai ɓaraka.
Mm.
Wannan ƙasa ce ta musulmi, wannan ma ƙasa ce ta musulmi.
Mm.
Dukkansu suna da ƙudura kuma dukkansu suna da arziki, amma suna faɗa tsakaninsu.
Mm. Kuma suna da tacewa a tsakaninsu.
Wata ƙasa wadda ita ba musulma ba, ita za ta zo ta haɗa kansu inda musulmi suka kai.
Ajib. Abin mamaki.
Wato wata ƙasa ta musulmi ba ta da ƙuduran haɗa kai. Ga misali Allah ta'ala ce fa aslihu baina akhawaykum.
Mm. Mm, mm. Baina akhawaykum innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum.
Ahsantum. Ku musulmi ya kamata ku sulhunta tsakanin 'yan uwanku.
In an samu matsala, ko musulmi ya kamata ku jagorance wannan.
Na'am.
To amma ya zamanto a ce wata ƙasa wadda ba ta musulmi ba ita za ta jagorance haɗa kan ƙasashe na musulmi. Haka akwai abin kunya cikin wannan al'amarin.
Akwai abun kunya gaskiya.
To kuma duk me ya kawo wannan? Kuma masalih na shakhsiya, ɓangaren abin da ya shafi siyasa ko iktisadi ko ma ta'assubanci wanda yake na ido ruhe ba tare da an kalli maslahan addinin musulunci ba.
Na'am.
Don abin da yake iya haifar da irin wannan al'amura ɗin.
Ya haifar da wannan. Kuma kana ganin irin wannan malam za ka iya cewa kamar an saki addini.
Shi ne ba an bar koyarwar addini ba maka.
An bar koyarwar addini.
Saboda in dai koyarwar addini za a bi, to lallai akwai hanyoyin da addini ya koyar wanda cikin sauƙi za a iya kaiwa zuwa ga warware matsalolin da addakwai da saɓanin da addakwai tsakanin musulmi.
Na'am akramakumullah.
Haka ne.
To malam, lokaci dai ya ƙara yi da za mu ɗan je hutu, in muka dawo sai ya zama mun ɗora malam.
Lokaci ya yi insha Allah. Khair.
To masu kallon mu masu daraja, lokaci ya yi da za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci a cikin wannan shiri na Magada Annabawa. Da fatan wannan shiri yana ilmantar da ku kuma da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. To jama'a, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Magada Annabawa daga nan tashar Alwilaya TV Hausa, a inda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. To kamar yadda kuka sani, wannan lokaci ne da za ku iya ku yi kira domin ku yi tambaya ko kuma neman ƙarin bayani a cikin abin da muke tattaunawa a kai, ko kuma turo da saƙo a cikin lambobin da aka ba da. To akramakumullah, mun sake dawowa. Kafin la'alla mu samu kira malam, akwai saƙo. Mai saƙo yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa da mai jawabi Sheikh Harun Abdulsalam, muna godiya sosai. Allah ya biya naku a kullum. Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu, muna amsawa, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Insha
To akramakumullah, ina ga kafin la'alla mu samu kira, maybe za mu iya wasalawa a cikin shirin namu.
Allah. Kenan kamar yadda muka yi bayani kan cewa hakikatan addinin musulunci da kuma shari'ar addinin musulunci da tsarin da addini ya zo da shi shine kawai zai iya kai mutum ya zuwa ga sa'ada ta duniya da ta lahira.
Na'am akramakumullah. Na'am.
Kuma duk wani abin da zai zamanto kenan ɗan adam ne ya shirya shi, to zai zamanto yana da naƙasi, wanda kuma dole zai zamanto kenan yana buƙatuwa ya zuwa ga wahayi.
Na'am.
Kuma wannan shine
Na'am, yana buƙata a gyara, sawa'an ya gane naƙasin nashi a yanzu ko kuma bai gane a yanzu ba.
ko bai gane ba. To wannan yake nuna mana kenan shi addinin musulunci koyarwar nashi bayan da za ka yi ka raba shi da ainihin watan al'umma, ka raba shi da mujtama.
Na'am akramakumullah. Na'am.
Ayatollah Makarim ya zo da wannan unwani a cikin tafsirin shi addini wal mujtama, inda yake bayani game da abin da ake istifada ta hanyar wannan aya mai girma cikin suratul Baqara, aya ta 213.
Na'am.
Yana cewa yustafad min al-aya a'lahu ضمنيا أن الدين والمجتمع البشري حقيقتان لا تقبلان الانفصال.
Na'am.
Ana fahimta ta hanyar wannan aya kan cewa shi addini na ainihin watan musulunci da kuma mujtama ta ɗan adam wasu haƙiƙa ne guda biyu wanda bayan da za a yi zamanto kenan sun karɓe a rarraba su. Ya zamanto a ce addini daban, ainihin watan mujtama daban.
Na'am. Na'am.
Kamar su fikiran da suke son su yaɗa ɓangaren abin da ya shahi mihwariyan ɗan adam kan cewa ɗan adam asasan bai buƙatuwa zuwa ga addini. Saboda haka in ya samu kanshi sawa'an a mustawa shi fardi ne ko kuma a mustawa wanda ya zamanto ijtima'i ne, bai buƙatuwa zuwa ga addini.
Bai buƙatar addini, ma'ana ya rayu ba addini ne.
Saboda haka zai rayu ba tare da addini ba. A nazarinsu suna ganin kuma hakan ɗin shi haka ya kamata. Wasu daga cikin suna sassauta suna ce to in ma zai zamanto mutum yana son yin addini ne, to dole ya zamanto a da'ira shakhsiyar shi shi kaɗai.
Na'am.
Kamar misali kana son ka yi sallah, kana son ka yi munajati, kana son ka yi addu'a, to sai ka je masallaci. Ko in kuma coci kake zuwa ka je cocinka. Amma baka da ikon ka shigo da addininka cikin mujtama, cikin al'amuran rayuwar al'umma.
Cikin al'amarin wani.
Yauwa, kamar yanzu abin da ake, yanda ake tahiyar da hukuma ko mas'alolin siyasa ko mas'alolin tattalin arziki ko mas'alolin tarbiyya ko abin da ya shahe mujtama.
Na'am, na'am.
Baka da 'yanci ka shigo da addini a nan wurin. In kai haka ka yi kuskure, su haka suke fahimta.
Na'am.
Amma kaga koyarwar addinin musulunci, musamman wannan aya, tana ishara kan cewa su kenan irin tunaninsu yana ƙoƙarin ya raba ne tsakanin addini da mujtama, kan cewa abu guda biyu ne.
Na'am.
In ma za a addinin, to dole ya tsaya a da'irar mutum guda wanda ya yi imani da wannan addini tsakanin shi da abin da ya imani da shi kuma menene ya je shi kaɗai, amma bai da daman ya zo da shi a cikin mujtama.
Mm. Mm. Na'am akramakumullah. Mm.
To wannan saɓanin tunani da kuma fikira na Alkur'ani mai girma da mahanga na Alkur'ani mai girma wanda yake nuna kenan shi addini ba da za ka raba shi da mujtama.
Mm. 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 Kenan malam ba dama mutum ya zo ya ce Ubangijinmu ya ce kaza, misali ya kawo wani da'awa na addini ga al'umma.
Dan ko misali a ce wani ya yi sata, sai ka ce misali to a addinance ga yanda aka ce su ba su buƙatan wannan, suna da dokokinsu wanda suka tsara.
Ga yadda yake. Na'am. Ba buƙatar wannan.
Ko wani ya sha giya misali, sai ka ce a addinance ga yanda ya kamata, su ce mun ba buƙatan wannan, muna da dokokin mu namu daban.
Na'am. Mm. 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 Ba wannan. Na'am. Mm.
To kaga kenan su sun yi infisalin addini, sun raba addini da mujtama.
Mm. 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 Da mujtama na al'umma.
Kenan mujtama rayuwanta sawan ya kasance a mustawa ne na akhlaq ko a mustawa na ainihin watan fikra ko a kuma mene ne, suna ganin ba ta buƙatuwa zuwa ga addini, ba ta buƙatuwa zuwa ga annaba, ba ta buƙatuwa zuwa ga koyarwa na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. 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 Na'am.
Musamman su suna ganin cewa su kawai tajruba ce, abin da tajruba ta tabbatar shine za su yi aiki da shi, abin da ilimi ya kai su zuwa gare shi, suka gane shi, suka iya taɓa shi, suka iya mu'amala da shi, suka iya sarrafa shi, to wannan shine.
Mm. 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 Na'am. Mm. Abin da yau da gobe ta tabbatar kawai na rayuwa shine.
Amma duk shine yawa, to duk wani abu wanda ba shi ba to dole kawai aje shi gehe.
Mm.
In ma wani yana ganin cewa ya yarda da shi, to ya tai shi kaɗai ya tai ya ɗabbaka, amma kai ce shigo da shi cikin jama'a, cikin mujtama.
Mm. Mm.
To shi sa wanda suka tasirantu da irin wannan tunani ko a cikin 'yan boko daga cikin musulmi, za ka samu cewa ba su cika son kana kawo matsalolin addini ba ana tattaunawa.
Na'am. Mm. Mm.
Wancan misali na ana bayanin ra'ayi ne ko ana bayanin hankali, kai ka ce wani abu shi addini wani abu ne wanda ya sa a hankali, sai ga ba su son wannan magana, kamar kana son ka ɓata magana.
Mm. Daban. Na'am. Mm.
To kuma su duk tasirantuwa ne da irin wannan tunani na waɗannan falasifa na garb da yadda suka bayyana da mahangansu game da ainihin watan addinin musulunci.
Na'am. Mm. Na'am.
To nan wurin yana bayani kan cewa bayan da za a zamanto addini an iya raba shi da ainihin watan mujtama na ɗan adam.
Mm. Na'am akramakumullah.
Saboda haka fala yumkin li mujtama'in an Yahya hayatan salimatan duna dinin. Bayan da za a zamanto wani mujtama ya zamanto ya rayu rayuwa wadda take lahiyayya ba tare da ainihin watan addini ba, wa imanin billah, haka nan ba tare da imani da Allah ba, wa bil akhirah, haka nan ba tare da imani da lahira ba.
Mm. Mm. To malam muna da kira akan layi. Afwan. Assalamu alaikum.
Malam Salu Ghana.
To Malam Salo, barkanku da wannan lokaci da fatan kuna lafiya.
Na'am, Malam Salu Ghana.
Na'am Malam Salo, muna jin ku.
Da farko ina gaida mai gabatarwa da malam da kansa.
Na'am Malam Salo, muna amsawa.
Eh, malam muna jin daɗin bayanin muna jin daɗin bayanin malam ƙwarai. Allah kara askin makaranta.
Amin ya rabbi.
Allah kara buɗe ƙirjin malam.
Amin ya rabbi.
Ilahi amin, tare da ku.
Muna gaida ma'aikatan wilaya baki ɗaya wanda muke gani da wanda ba mu gani.
Na'am.
Saboda don Allah.
To zahiri Malam Salo sun kaɗe. To muna godiya, Allah saka da alkhairi Malam Salihu, muna amsa saƙon gaisuwar ku baki ɗaya insha Allah. To akramakumullah.
Na'am.
Na'am.
Kenan yana cewa walaysa bi maqdur al-qawanin al-ardiyya an tuhilla al-ikhtilafat wat tanaqudat
Mm.
al-ijtima'iyya لعدم ارتباطها بدائرة إيمان الفرد وافتقارها التأثير على أعماق وجود الإنسان.
Mm. Na'am.
Kenan ba yiwuwa ya zamanto dokokin ƙasa, dokokin da ɗan adam ya ainihin watan shari'a, ya zamanto sun iya an tahulla al-ikhtilafat wa tanaqudat al-ijtima'iyya, su iya ainihin watan warware ikhtilafat da kuma tanaqudat na ainihin watan al'umma.
Mm. Na'am akramakumullah. Na'am.
Me yasa? Saboda ainihin watan rashin irtibatin waɗannan dokoki ɗin da da'iran imanin ɗaiɗaikun mutane.
Mm.
Hakanan kuma waɗannan dokokin suna da ainihin watan buƙatuwa ya zuwa ga ainihin watan tasirantuwa a cikin ainihin watan abin zurfin ainihin watan samuwar mutane, wato a cikin haƙiƙanin mutane, a cikin ainihin watan zuciyansu.
Mm. Na'am akramakumullah.
Wannan dokokin ba su da wannan tasiri. Wato addinin musulunci ba dokokin shi ba kawai yana nazari ba ne zuwa ga ainihin watan Madda da kuma zahirin mutum.
Mm. Na'am.
Addinin musulunci dokokin shi suna da irtibati da ainihin watan zurfin zuciyan ɗan adam, kuma suna kai matuƙa na tasiri da kuma ƙwanƙwasa a cikin zuciyan ɗan adam, ta yadda zai zamanto kenan sun samu ainihin watan mahallinsu a cikin ainihin watan kusatar da ɗan adam ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan dokoki na ƙasa, dokokin da ɗan adam yake shirya san ba su da wannan.
Na'am, akramakumullah.
Saboda kenan fala yumkinuha halul ikhtilaf, bai yiwa ya zamanto sun iya warware saɓani wa tanaqudat fi hayatil bashar bi shaklin kamil, ba su iya su warware dukkan waɗannan tanaqudat da ikhtilafat bi shaklin kamil.
Mm. Mm.
Wa hadhihi al-haqiqa athbataha bi wuduhin ahdasu alamin al-mu'asir, yake cewa wannan haƙiƙa abubuwan da suke faruwa na yau da kullum a wannan zamanin mu sun riga sun tabbatar da su kan cewa fal'alam al-musamma bil mutatawwir, tun duniyan gada ake kira na cewa duniyan da ya ci gaba, an ci gaba, duniya ta ci gaba, teknoloji ya ci gaba, ilimi waye sauransu.
Mm. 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 An ci gaba, duniya ta ci gaba. Mm. Mm. An samu tatawur.
To za ka samu qadir takaba min al-jara'im al-bashi'a,
Mm.
irin wannan tsari na wannan duniya ya aikata laifuka masu muni sosan gaske, malam nara lahu naziran hatta fil mujtama'at al-mutakhallifa, hamma cikin mujtama'at da ake ganin cewa su sun ci baya ba su ci gaba ba, wasu jara'im da ake yi cikin ɓangaren ƙasashen duniyan da suke da'awan cewa su sun ci gaba ba a samun shi a nan wurin.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Sun ci gaba. Mm. Mm. Kenan malam watakila ci gaban kamar yayi kama da ci gaban mai haƙar rijiya kenan ta ɓangaren addini kenan ko ta mahanga addini.
To ka gani shine ana ci gaba a ilmance, a teknoloji, amma
Mm. Mm. Ala ƙara yin nisa da abin da yake na sa'ada.
ana ƙara nisantuwa da ɗan adamtaka, ana ƙara nisantuwa da ainihin watan Allah subhanahu wa ta'ala, ana ƙara nisantuwa daga kamala.
Mm. Mm. Na'am.
To shi yasa aka samu cewa wani lokaci idan suka aikata wani abu, mutum zai mamaki ya za a ce mutum wanda yake ɗan adam ne a ce iya irin wanga abu, misali ko da ba wani addini yake yi ba.
Mm. Mm.
To za ka samu cewa za ka kwatanta wasu ayyukan da suke yi dabbobi ma ba su yin shi.
Mm.
Dabbobi ma su, misali suna iya su hana ma al'umma arzikinta da kuma su hana mata cin gashin kanta shekaru da shekaru kuma ba su damu ba.
Mm. Mm. Na'am.
Al'umma ta rayu a cikin talauci, al'umma ta rayu a cikin jahilci, ta rayu a cikin rashin tsaro, ta rayu a cikin cututtuka wanda ita ta sabbaba, amma ba abin da ya dame ta.
Ƙunci. Na'am. Mm. Wal'iyazu billah.
Ma daman tana tatsan wannan al'umma ɗin, to za ta ci gaba da tatsa.
Mm.
Sai lokacin da al'umma ta holka ta ce ba ta yadda ba.
Mm.
Amma in ba haka nan, to haka kenan su ci gabansu bai iya samar da wani yanayi ba na ɗan adamtaka ma a cikin zuciyarsu wanda dabbobi ma su aikata haka.
Mm. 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 Babu wani tausayi kenan, ba wani ɗan adamtaka ma a ciki a zahirin shi.
Za ka ga tsawon lokaci tsakanin dabbobi yawa, za ka samu tsakanin dabbobi za ka samu wani nau'i na tausayi tsakaninsu.
Na'am.
Amma su za ka samu ba haka. Misali za ka iya ganin ko cikin irin documentary irin wanda ake gwadawa, za ka samu zaki ne zai farauce saniya, sai ya gano cewa tana ɗauke da juna biyu kuma ya ƙyale.
Mm. Na'am, akramakumullah. Mm. Allahu akbar.
Ba zai tai gare ta ba.
Na'am.
Ko ka ga misali ɗan ƙaramin barewa wanda yana shan nono ne, za ka samu ya haɗu da damisa amma kuma ba zai ci shi ba.
Mm. Mm.
Ya fahimci cewa kawai wannan ya ɓace.
Mm. Mm. Eh, wannan akwai nau'i dai na tausayi ma haka dai za ka gani.
Yawwa, to su ba haka ba. Yanzu ka dubi ƙadiyan Palestine abin da yake faruwa.
Mm. Gaskiya ne malam.
Ka dubi harin da suka yi a Rafah, inda suka fahimci cewa akwai yara. Wani bidiyon da na gani na wani yaro abin ban tausayi kuma yana tada mashaa'ir sosan gaske.
Mm. Na'am.
Yaron nan cikin bacci ne suka kai hari kuma ya tashi a firgice.
Mm.
Abin da yake yaron yake cewa, yana cewa shi yana jin tsoro, yana jin tsoro, shi yana son ya je wurin Allah. Yaro ɗan ƙarami. Kuma suna ganin waɗannan abubuwan kuma suna ji, amma ba matakin da suke ɗauka.
Mm. Mm.
To ci gabansu inda ya kai kenan, sannan kuma iliminsu inda ya kai su kenan.
Mm. Mm.
Watan shine matsalan kenan, mutum ya zamanto ya yi ilimi ya ci gaba amma a mustawan madda bai da irtibati da ma'anawiyat, natijan shi kenan.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Sai zamanto kenan tunda sun yi nisa da addini, sun ce dole a raba mujtama'a da addini, mujtama'a daban addini daban, to dole za a samu mujtama ɗinsu wani lokaci ko mujtama na dabbobi zai hishi kiyaye wasu abubuwa.
Da addini, na'am. Mm. Mm.
Wannan shine waƙi ɗin.
Allahu akbar.
Shine ke cewa bizalika yattadih
Na'am.
mantiqul islam fi adami fasl ad-din an siyasa wa annahu bi ma'ana tadbir al-mujtama al-islami. To ta haka ne zai zamanto kenan ya bayyana mantiƙin musulunci wanda yake nuna rashin bambanci da kuma rashin rabawa tsakanin addini da kuma ainihin watan siyasa. Kuma kan cewa shi addini ɗin da wannan ma'ana ba wani abu ne illa kawai tadbir kan ainihin watan mujtama na musulunci. Wato ya zamanto kenan ana tahiyar da al'amarin musulmi akan asasin dokoki da kuma shari'a da kuma koyarwa na addinin musulunci wanda annabawan Allah subhanahu wataala suka zo da shi, kuma wanda yake shine mauridin yarda na Allah subhanahu wataala.
Na'am, akramakumullah.
Wannan kenan bai kamata ya zamanto an samu wani musulmi ba misali yana da tunani irin na Garba, irin na turawan yamma, wanda su suna ganin cewa addini kawai wani alaƙa ne tsakanin mutum da ubangijin shi, shi shi kaɗai.
Gaskiya ne. Shi shi kaɗai. Shi kenan.
Addini bai kamata ya shigo ma tsakanin shi misali da matar shi ba ko 'ya'yan shi, barantana ya wuce nan ya kai zuwa ga ainihin watan mujtama ko ya zamanto yawa.
Balle ma kuma ya shafi aikin da yake yi misali.
To saboda haka wannan kuskure ne, bai kamata ya zamanto musulmi shi ma ya afka cikin wannan kuskuren ba. Yasa musulmi suna buƙatan su karanci addinin su da kyau, kuma kada ya zamanto su yarda da ƙira'an da wani wanda yake wajen musulunci yama musulunci ya zamanto a matsayin musuluncin da za su karanta.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan akwai matsala.
Wato su karanci abu daga ahalinsa.
Daga ahalin shi ba a gani. Saboda haka yana da muhimmanci sosan gaske.
Na'am.
Nan ma ya ƙara bayani game da abin da ya shahe ainihin watan shi ahdaf ɗin shi addini da kuma kasantuwan halkan ikhtilafat da akwai tsakanin mutane yana daga cikin mafi muhimmancin ahdaf na addinin musulunci.
Na'am, akramakumullah.
Ka kenan ta nan ne wannan bahasin da muke zai samu kiman shi kuma zai ƙara bayyana kan cewa ba wani abu ne wanda lalura misali na zamani ya samar.
Na'am, akramakumullah.
Kamar su suna ganin cewa ana magana haɗin kai, suna ce a saboda matsalolin da aka samu ne aka zo da wannan fikira ɗin. A fikira ce asila, tana da asali a cikin addinin musulunci, tana da asali a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Wannan shine Alkur'ani ke bayani, kuma a cikin tafasir na masana Alkur'ani suke bayani. Yana cewa halul ikhtilafat min ahammi ahdafid din. Warware ikhtilafat na mutane yana daga cikin mafi muhimmancin ahdaf na addinin musulunci.
Na'am.
Wato addini yana da ahdaf daban-daban, amma mafi muhimmancin ahdaf shi hallikan ikhtilafat yana daga ciki.
Na'am. Mafi muhimmancin manufofi kenan kuma.
Yawwa, yawwa. Ya ce hunaka iddatu ahdaf lil adyan al ilahiyya. Addinai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawan shi ta hanyar ainihin watan waɗannan zuwa tabbatar da wannan addinai a wurare daban-daban, a zamuna daban-daban, wanda yake kuma zuwa ga addinin musulunci.
Na'am.
Za ka samu minha tahzibun nufus albashariya. Daga ciki akwai ainihin watan tsarkake zukatan 'yan adam wa isaliha ila maqamil qurbil ilahi, da kuma kai ainihin watan ɗan adam ya zuwa ga makamin kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Walakin min ahammil ahdaf aidan huwa raf'ul ikhtilafat. Ha, daga cikin manya-manya mafi muhimmancin ahdaf kuma ainihin watan ɗauke ikhtilafi tsakanin mutane.
Na'am.
Hagan yake cewa misali li'anna hunaka ba'd al-awamil min qabil al-qawmiyya والرس واللغة والمناطق الجغرافية دائما تكون عوامل تفرقة بين المجتمعات البشرية. Abin da suke kawo rabuwa tsakanin mutane, ko ma bambancin launi, ko bambancin luga, ko bambancin kabila, ko bambancin ƙasa.
Na'am, akramakumullah.
Waɗannan awamil ɗin a koda yaushe za ka samu cewa suna daga cikin abubuwan da suke kawo baraka tsakanin mujtama na mutane. Wal amru allazi bi imkanihi an yuwahhida hadhihi al halaqat al-mukhtalifa wa yakun bi masabati khalqati ittisalin bayna afrad al-bashar min mukhtalaf al-qawmiyat wal alwan wal lughat wal manatiq al-jughrafiyya huwa ad-din al-ilahi. Kenan addini ne kadai zai iya hada, kamar ka bayani. In ka duba duk waɗanda suke maganan haɗin kai misali na 'yan ƙasa, haɗin kai na ƙabila kaza, haɗin kai na ƙungiyoyi kaza, haɗin kai na ƙasashen misali Afirka, haɗin kai na ƙasashen Europa, za ka samu da'iran shi dai abu ne mai kunci ne sosai.
Na'am. Na ƙungiyoyi kaza. Na'am. Na'am.
Amma da'iran haɗin kan musulmi Na duniya za ka samu kenan da'ira ne wanda yake da faɗi.
Ya shamile wannan.
Yawa, sannan kuma za ka cewa misalin shi shine abin da mutum zai iya gani misali ko a haji, kamar da ya ishara na wurin haisu bi imkanihi an yahdima jami'a hazi surud, dukkan waɗannan ainihin waton katangu zai iya rusa su shi haɗin kan musulunci.
Na'am.
Wa yuzilu tamama hazil hudud, dukkan waɗannan iyakoki zai iya kawar da su. Wa yajma al-bashariyya tahta rayatin wahida, ya iya haɗa mutane ƙarƙashin tuta guda.
Na'am.
Bihaythu nara namuzajan min dhalika fi manasik al-hajj al-ibadiyya wa siyasiyya. Yanzu muna cikin kwanukan hajji, muna iya ganin irin yanda hajji yake haɗa al'ummu na ƙasashe daban-daban, mutanen da suka zo launinsu daban-daban, ƙabilolinsu daban-daban, ƙasashensu daban-daban.
Na'am. Na'am. Daban-daban.
Za ka samu kuma tunaninsu daban-daban, amma kuma musulmi ne. Saboda haka kuma ƙarƙashin tutar musulunci suke. Wannan misali ne wanda yake bayyane na ainihin watan irin haɗin kan musulunci da yadda musulunci yake haɗa kanun al'ummu daban-daban tare da bambancin ainihin watan ƙasashensu da lugansu da fatansu.
Na'am.
Wannan ya nuna mana irin ƙiman musulunci da kuma darajan shi da ɗaukakan shi da kuma ƙuduran shi na hallakin ikhtilafat.
Allah. Na'am. To akramakumullahu, ban sani ba ko akwai abin da za a karkare da shi, kusan lokaci ya yi da za mu karkare.
Kaman kuna nuna lokaci ya ko? To a taƙaice wannan bayanin da muka yi na wannan aya ɗin ya saura matlab guda game da abin da ya shahe isma ɗin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ishara kan cewa wannan aya tana daga cikin dalilan da ake tabbatar da isma na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ina ganin lokaci ba zai ba mu damar yin ambaton shi ba.
Na'am akramakumullah. Na'am.
Amma a taƙaice bayanin da muka yi wanda ya gabata, yawa, yana da wahala saboda yana da ɗan tsawo.
Na'am, na'am. Ina ga muna iya ambata shi cikin minti 2 in zai yiwu. Ok, yana da matsalabi ne mai ɗan yawa.
Shi ne. Kenan a taƙaice game da wannan aya ɗin ta 213 a Suratul Baqara.
Na'am akramakumullah.
Kuma mutum zai iya muraja'an, mun so damar muraja'an sauran tafasir misali na makaranta na Ahlus Sunna, tana yawa za mu zuwa idan mun samu wannan taufikin za mu ishara a kai.
Na'am malam.
Duk yana ƙara nuna mana irin ainihin watan mahangan Alkur'ani da kuma shauƙin shi wurin ganin cewa al'umma ta zama abu guda. Sannan kuma na nuna mana kan cewa addinin musulunci ya zo ya warware matsalolin da akwai tsakanin mutane ne ta hanya wanda yake mafi ainihin watan dacewa, kuma ta hanya ta adalci, ta yadda zai zamanto kenan al'umma sun iya kaiwa zuwa ga sa'ada na duniya da na lahira.
Na'am. Da inganci. Na'am. Da lahira. Na'am.
Sannan duk wani tsari wanda zai zamanto wajen wannan koyarwa na addinin musulunci to zai zamanto kenan tsari ne wanda yake mai naƙas, kuma zai iya zamanto ma ainihin watan zalunci ga su bayan mutane.
Na'am akramakumullah.
Maimakon a tabbatar da adalci to zai zamanto kenan an tabbatar da zalunci al'asaf.
An tabbatar da zalunci. Wal iyazu billah.
To wannan kenan dai a taƙaice muna iya ganin kenan haka idan za mu bibiye ayoyi da yawa na Alkur'ani masu girma, muna iya fahimtar mahangan Alkur'ani ta hanyar su kan cewa suna kallon ainihin watan musulmi ne a matsayin al'umma guda, kuma sa'ayinsu shine dukkan al'ummu, dukkan 'ya'yan adam su zamanto ƙarƙashin tuta na tauhidi na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya saba ma janibin ainihin watan rarrabon mutane da kuma sabaninsu 100%.
Na'am akramakumullah. Na'am. Na'am.
Wannan kenan a taƙaice insha Allah.
To akramakumullah, muna godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi malam.
Ilahi amin.
Allah Ubangiji ya sa a mizani. Allah Ubangiji kuma ya amfanar da mu da abin da muka ji. Allah ya mai da ku gida lafiya akramakumullah.
Ilahi ilahi amin. Tare da ku insha Allah.
Na'am, to masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani lokaci ya yi mana a cikin wannan shiri, wanda a nan ne za mu nannaɗe tabarmar shirin, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam da sauran ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo muku, ni Muhammad Dauda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.